Ai ko shakka babu, faɗi bawan Allah, faɗi kanka tsaye, Alfa ta fi 'yan Tijjaniya sanin Allah. Me yasa ka ji na ce haka? Ita Alfa ai Kirista ce. Abin da ta ɗauka shine Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne. Duk ƙurewarsu ba zai wuce Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki ba. Duk da haka amma Allah ce wa qalu takadhar rahman walada laqad jitum shay'an idda takadu samawati yatafaddarna minhu wa tashaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahman walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yatakadha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman abida. A haka da suka ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Kaga sun ce Allah uku ne ko ɗayan uku. Da wanda ya ce Allah uku ne da wanda ya ce kowa Allah ne. Shi fa wanda ya ce Allah uku ne, shi ya yarda shi bawa ne. Amma wanda ya ce Allah kowa Allah ne, ya yarda shi ma Allah ne. To wai tantirin dan iska? Ai inda a ce ba musulunci tsakanin addinin Tijjaniya da addinin Alfa, in shiga wani, wallahi addinin Alfa zan shiga. Kirista, wallahi garin kuma Kirista, gara in koma Kirista da in shiga addinin Tijjaniya. Wallahi gara in koma Kirista, saboda ba taɓa cewa fasto Allah ba ne, ba faston da ya taɓa cewa shi Allah ne, yana da matsayin Allah. Amma shi wancan katon banza ya ce wa amri bi amrullahi in qulta kun yakun wa kullu bi amrullahi fa kun bi qudrati. Ya ce al'amarin Allah nasa ne, nasa na Allah ne. To ta yaya wanda zai ce yana da matsayin na Allah kuma shine wai za a ce yana da addinin da za a bi? Su sun yadda duka bai da zaka ga fasto yana bautawa Allah shi ne, reverend yana bautawa Allah shi ne, masu bi ma haka, ba wanda yadda ya ce shi Allah ne. Amma yanzu a masu bi din Tijjaniya kaji mutane cewa shi Allah ne, eh, shi Allah ne, muna gaisuwa Allah ko kuma mun je ziyara kaza. Wallahi tallahi na rantsi da Allah, da ka shiga addinin Tijjaniya gara ka, wallahi summa tallahi, gara ka koma Kirista. Dan ka shiga addinin Tijjaniya ba addinin Musulunci ka shiga ba. Ina rantse muku da Allah, bumbunu ne kawai. In ba kai karatu ba zaka ɗauka musulmai ne, amma sai kai karatu zaka san wallahi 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 kafirai ne. Yan Tijjaniyan gaske nake magana, ba ku jahilai ba. In ka ji mun ce yan Tijjaniya da waɗanda muke ire-iren su ɗan anti su bubaye, waɗannan su ne ainihin yan Tijjaniya, su ne mabiya Shehu Ahmad Tijjani sau da ƙafa, ba ku yan munafukai ba.
Wallahi Alfa, zaki shiga aljanna tunda kina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, M Sa'ad. Muna sa rai da farar zuciya. Insha Allah muna cikin 'yan aljanna. Insha Allah.
Kar ki yaudari kanki da son Annabi ki ce za ki shiga aljanna. A'a, a ka'idar Allah ba haka take ba. Kin ce insha Allah, insha Allah din magana ta gaskiya ce. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Yardan Allah kenan Allah ya amince kika zama musulma. Yardan Allah kenan in Allah ya amince kika yadda da Annabi Muhammad bawa ne na Allah, dan aikin Allah ne. Yardan Allah kenan ki yadda da Alkur'ani littafin Allah ne. Yardan Allah kenan ki yadda da Annabi Isa bawa ne na Allah, ba dan Allah ba ne. Amma kar a yaudare ki da cewa wai son Annabi zai kai ki aljanna, wannan ƙarya ne. Abu Talib baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk faɗin Makka babu wani bawan Allah wanda ya ba manzon Allah kariya sama da Abu Talib. Baffa ne na manzon Allah. Duk wanda ya taɓa Annabi Muhammad, to ran nan fa zai gane ba shi da wayo. Bai musulunta ba, amma rashin musuluntan da bai yi ba, Allah bai kai shi aljanna ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kan shi zai rasu, yace ka ce la ilaha illallah, za ta zame maka hujja a gaban Allah. Ita ce kalmar da tsakaninki da aljannan in baki faɗa ba, to wallahi baki ba maganan aljanna. Bar ganin wasu wannan yan bugi bagirin waɗanda ba su fahimci addini ba suna miki wannan maganar. Abu Talib ya kasa faɗan wannan kalma saboda me? Sa Abu Jahal suna nan. Sai yayi manzon Allah ya gaya mishi ka ce, sai su ce addinin iyaye da kakanni zaka bari, kaza kaza kaza, sai ya kasa. Ta sanadin wannan aka sauke ayar innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Annabi Muhammad ya ji wani iri, ga baffansa da ya bashi gudunmawa bai musulunta ba, zai mutu.
A addinin can na da waɗanda ba su bi Allah ba, kare ta futa. Allah ya ce kai ba ka iya shiryarwa, haƙiƙa Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Ina miki fatan ki shirya, Allah Ubangiji ya sake zama musulma. Abu na biyu, su fa magada aljanna su ne waɗanda ya ce Allah subhanahu ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu suka doge akan haka, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna duk abin da ya dace, duk abin da Allah ya ce ta harshen Annabi Muhammad suna ƙoƙarin su aikata shi ko zuciyarsu ba ta so. Sai Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba bakin ciki a gare su kuma babu tsoro. Ula'ika ashabul jannati khalidina fiha, waɗannan su ne ma'abota aljanna, za su dawwama a jiki, jaza'an bima kanu ya'malun. Anan kin ji an ambaci maganar su. Allah ya subhanahu wataala ce wannan sakamako ne na abin da suka aikata. In ka so sai ka aikata aiki irin na Annabi Muhammad, amma na rantse da Allah, duk yadda kake son Annabi Muhammad, in baka aikata aiki irin na Annabi Muhammad ba, wallahi ƙarya ne wannan maganar, yaudara ce. Allah subhanahu wataala wani guri ƙara cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Still dai lalle waɗanda suka ce sun yarda da Allah suka doge akan haka, in suka zo mutuwa mala'iku za su zo musu ne su ce musu kada ku ji tsoro, kada kuma ku yi bakin cikin abin da kuka bari a duniya. Aljannan da Allah ke muku alƙawari yau za ku haɗu da ita, za ku shige ta. To kar a yaudare ki Alfa, kalma ɗaya ce kawai, qultu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kawai kice la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu rasulullah, Annabi Muhammad manzo ne kuma annabin Allah ne. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kice kin yadda da Allah shi kaɗai ne abun bauta da gaskiya, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na kuma yadda Annabi Muhammad dan aike ne na Allah. An riga an gama. Amma wannan ƙarya ce wallahi, wai a ce muke son Annabi ne yake kai mutum aljanna, wallahi ƙarya ne. Zaka ƙaunaci annabin, in baka musulunta ba, kayi aiki irin na annabin ba, a'a, ko kusa. Dukkanin sahabbai da kika gansu nan, wallahi ba wai zallan kawai wai suna son Annabi ba ne lokacin kafin su musulunta suka samu aljannan nan. A'a, sun musulunta suka yi aiki suka biye gurbin. Shi yasa kika ga ko a mutane ko a cikin musulunci, in mutum ya yi ayyuka munana, sai Allah ya ce zai masa azaba, sai daga ba kuma sai ce illa man taba wa amana wa amila salihan, sai wanda ya tuba ya yi aiki na gari, ya yi imani, ya yi aiki na gari, sannan kuma Allah zai sa shi aljanna. Fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna shay'a. Zai sa shi aljanna, ba zai zalunce shi da komai ba. To kar a yaudare ki Alfa, in kina son aljanna Alfa, karɓi kalimatu shahada, ki karɓi addinin musulunci, ki yi aiki, to tabbas babu wanda ya sai kanki tsakaninki da aljanna, sai dai in baki mutu ba, in kin yi ayyuka na gari. Amma wallahi duk wannan maganan wai son Annabi waye kaza kaza, a cikin ɗariƙan Tijjaniya ne, ko ka yi sabo ko baka yi ba, ko ka yi zunubi ko baka yi ba, in ka shiga ɗariƙa to baka da matsala. Amma a addinin musulunci, innal ladhina amanu wa amilu salihat, wallahi su ne kawai suke tsira. Ba Allah haka ya ce ba? Wal asr innal insana lafi kusur innal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sai riƙa karanta miki ayoyin Qur'ani, amma ba wai gaggam kawai molonka a ce miki zaki shiga aljanna ba kawai dan kin so Annabi. Sai an haɗa so da shiga addini da ayyuka irin na Annabi Muhammad, sannan ake dacewa da shiga aljanna, a samu kusanci da Annabi Muhammad. Allah shi da mu hanya madaidaiciya.